Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 46.
Kar ka damu, Allah zai saka maka. Kar ka saka wannan a ranka, balantana ya dame ka. Baba ya faɗa yana kallon Mahir. Dan duk da ya san halin rashin ji irin na Mahir, amma bai san yana aikata irin waɗannan abubuwan ba. Yanzu ko da Amir ɗin ya faɗa abubuwan da suka faru, sai ya ɗauka sharri ne kawai wasu suka yi masa. Amir, Tarik ya faɗa yana kallon sa, sai ya ɗaga idanuwan sai ya kalli Tarik ɗin kafin ya ci gaba da faɗin. Kana buƙatar a hukunta su? Girgiza kai Amir yayi bayan ya nutsa idanuwansa ya buɗe. Cikin ɗaci ya buɗe bakinsa ya ce, Na bar su da Allah, Allah zai saka min. Tunda dai Allah ya bani lafiya, a bar su da halinsu. Shi ma wancan ɗin, wato Yohana, na bar shi da Allah. Duk Allah ya saka min. Murmushi ta rige idan har bai manta ba wayar da suka yi da barista ma, tun yanzu Allah ya fara saka masa idan dai Yohana ne. Hannu inna wura ta saka ta ɗauke ƙwallon ta tare akan fuskar ta. Ta ji daɗin abin da Amir ɗin ya faɗa. Ko babu kuma idan an je can ɗin an haɗu, tunda an raba a duniya ba tare da kowa ya san abin da ya faru ba. Idanunsa a rintsa suke da ƙarfin gaske fiye da sakan 30. Abubuwan da Amir ya faɗa sai amsa kowa suke masa a kunne. Kenan shi ba duk waɗanda ya aikata wa ba daidai ba haka suke cewa? Baransu suke yi da Allah domin ya saka musu? Kenan ina zai zo makansa shi a rayuwa? Ya ilahir alamin. Ya faɗa na sake rantsa idonsa cike da ɗaci da na sanin mummunar ɗabi'arsa da duk 'yan gidan suke kuka a kanta. Ba jima a gidan ba suka yi sallama da mutanen gidan sannan suka taho. Tare da ke direbin yayin da Mahir ke zaune a gefen mai zaman banza. Daga yanayin da ya limshe idanuwansa kaɗai ya isa nuna maka damuwar da ke danƙare da shi. Kansa jingine yake a jikin tagar motar lokaci zuwa lokaci Tarik na juyowa ya kalle shi. Tausayin ɗan uwan nasa yake yi. Duk wasu alamu sun nuna dama ta bayyana a tare da shi. A nutse ya riƙo hannunsa sosai cikin nasa. Mahir ya ɗaga idonsa ya kalle shi. Jinjina masa kai kawai Tarik dan ya bashi ƙwarin gwiwa. Ya lumshe idonsa yana ɗan jinjina kansa a hankali ya ce, Ka daina damuwa ɗan uwana. Allah ne ce mu roƙe shi kuma zai amsa mana. Kuma yana son bayansa masu tuba idan suka aikata laifi. Ka ci gaba da istighfar, insha Allah kuma zai daidaita. Allah ya fi mana baki ɗaya. Wani gauran numfashi ma da ya sauke kafin ya ce bayan ya girgiza kansa. Na so a ce a hukunce laifin da na aikata shine kisa ɗan uwa. Da sai na so a kashe ni tun a gidan duniya. Amma yanzu ban sani ba ko idan na tuban Allah zai karɓa. Subhanallah, subhanallah. Ta rige sauran katse shi da faɗin haka tun kafin ya ƙarasa. Bai jira kuma Mahir ɗin ya ce komai ba ya ci gaba da faɗin. Wani irin abu ne wannan Mahir? Ashe haka kake tunani a cikin zuciyarka? To tun wani ka cire wannan bara gurbin tunanin a cikin ranka. Ka roƙa ka ci gaba da kuma yin istighfar, insha Allah Allah zai yafe maka. Su ma kuma waɗanda duka aikata wannan laifin za su yafe maka da izinin Ubangiji. Allah ya yarda. Mahir ya faɗa a sanyaye. Amin. Ta rige amsa haka yana ci gaba da direbin. Hidaya. Ya kira sunanta a nutse yana kallon da ya shafa wajen mintuna 3 cikin ɗakin amma ba san da shigowarsa ba. Sai a lokacin sanan tashi zaune sosai tana kallon sa ta ce, Ya Tarik, yanzu ka shigo? Shiru ya mata kawai yana kallon ta. Ba ta ɗaga ido ta kalle shi ba dan duk wasu alamun sun nuna ya daɗe cikin ɗakin. Ya kuma yi mata gargaɗi akan tunanin da ta aura kullum cikin yinsa take. Neman waje ya zauna a hankali ya ce, Wato Hidaya ba kya jin magana ko? Da sauri ta ɗaga idanuwanta ta kalle shi sai kuma ta girgiza kai tana sunkuyar da kanta ƙasa. Ba za ki daina wannan tunanin ba wanda babu abin da zai haifar miki sai damuwa. Kar fa ki manta Allah shi ne ya ba mu sultana kuma shi ne ya karɓa abarsa. Me ya rage mana mukan da ya wuce mu bita da addu'a? Mu ma har yanzu bana jin mutuwar sultana, to amma ya za mu yi? Idan muka ce za mu saka damuwa a ranmu to tabbas za a samu matsala ne. Hidaya ki yarinya ce, idan kika ce za ki ci gaba da wannan tunanin to tabbas za ki jawo kanki wata matsala kuma ta daban. Dan Allah ki haƙuri ki ci gaba da bin ƴar uwarki da addu'a. Hannayenta ta saka ta share hawayen da tuni suka fara sintiri akan kuncinta. Kamar jira suke yi dama. Ta girgiza kanta tana jin yadda zuciya take wani irin bugawa sannan ta ce, Ya Tarik, har yanzu na kasa jin zafin mutuwar Sisi. Har yanzu ganin abin nake kamar a mafarki. Har kuma yanzu ban cire ran zan tashi daga wannan mummunan mafarkin ba. Lamshe idon sai cike da tausayin ƴar uwar tasa kana ya ce, Ki yi haƙuri. Sai kuwa ta fashe da kuka mai sauti, dama dai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Bai tsaye da ita ba sai da ta mai isarta sannan ya ce, To ya isa haka. Daga yau bana so na sake ganin kina kuka, kin ji ko? Duk lokacin da kika tana ta ki bi ta da addu'a. Allah ya gafarta mata ya sa ta huta. Bata iya amsawa ba sai jin da kai kawai ta yi a hankali. Hango fuskar ƴar uwarta ta kawai take yi kamar za ta yi mata magana ta amsa. A lokacin da ya shigo ɗakin ta shiga wanka. Ƙarasawa ya nemi waje ya zauna yana kallon cikin ɗakin yadda yake a gyare tsaf, kai baka ce ma mutane suna rayuwa a cikinsa ko da yaushe ba. Ya kai wajen minti 5 da shigowa ɗakin zuwa lokacin ya kwanta akan gado idanunsa na kallon sama kamar mai tunani. Zuwa can ta fito da wadataccen tawul ta ɗora hijabi a kansa. Kai tsaye ƙarasawa ta gaban madubi tana kallon fuskarta. Ita kanta sai ta ganin kamar ba ita ba, gaba ɗaya ta canza.
Farin na nata ta sani wanda shai'i babu abin da yake yi. Ta murmushi kawai tana zama hijabin ta aje shi akan madubi. Tuni gashinta da ke a buɗe waje akan dokin wuyanta. A natse ta shiga taje shi kamar mai jin tsoro. Kana gani ka san ba abin arziki za ta yi ba. Saboda take tazarkar kamar mai shafa mai kawai. Ta kai wajen minti 2 cikin ɗakin har lokacin bar san da wanzuwarsa ba. Shi kuwa yana sane ya yi lif yana kallon ta daga inda yake. Har ta gama tazarkan ta tafke gashin a cikin wani ƙaramin ribon. Sannan ta shiga shafa jikinta da wasu irin mayamai masu shegen kyau. Bata ankara ba sai ji ta an runguma ta baya. Bata iya daga idanunta ta kalli wanda ya mata hakan ba ko da a cikin madubi ne. Saboda ta gama rikicewa sai ta azama kwala ƙara tana rintsa idanuwanta dan da gasken gaske ta tsorata aina. Gani ta tsorata ne ya sanya shi juyowa da ita ta koma tana kallon sa. Ya dariya tsorata da ta yi, amma dai da ta ji dariyarsa ƙoƙari take ta nemi wurin gudu. Kuma har lokacin bata buɗe idonta ba. Wani irin karkarwa jikinta ke yi kamar ta arba da maciji. Fuskar ta ya sanya hannayensa duka biyu ya riko kafin a nutse ya tsora bakinsa akan nata ya shiga sambata ta a nutse. Sai a lokacin sannan ta iya buɗe idanuwanta da sauri, ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Ya kai wajen minti 1 yana sambatar tata har sai da ya jira jikin nata ya saisaita kafin ya zama bakinsa yana wani irin lumshe idanuwansa. Kwantar da hankalinki, ni ne fa. Ya ƙare magana bayan ya shigar da ita cikin jikinsa ya bata kyakkyawar runguma. Kawai sai ta fashe da kuka a shagwaɓe ita ce, Allah kuwa ka tsorata ni. Na tuba. Ya faɗa hakan a nutse, kafaɗarta da ke jikinsa ta maƙe, kana ba tare ta ce komai ba, sai cusa leɓanta na ƙasa da ta a cikin bakinta saboda gudun kar ya sake maimaita mata sambatar da ya yi. Ba zan ƙara ba fa. A wannan karan ma maƙe kafaɗarta ta yi. Ya sauke numfashi yana kai hannunsa ɗaya yana shafa gefen kansa yana sake lumshe idanuwansa a karo na barkatai. Wannan sumbatar tasa da ta yi ba ƙaramin kunno shi ta yi ba. Bari ne rarrashi na gaba ɗaya. Ya raya hakan a cikin zuciyarsa kafin ya amfani da hannunsa wajen ɗaga ta dukanta. Bai sauke ta a ko'ina ba sai akan gado. Shi ma ya hau sannan ya zata cikin jikinsa. Da sauri ta soma ƙoƙarin zamewa tana faɗin, "Ni ka ƙyale ni." Jin da ta bai ce komai ba sai gyara mata kwanciyar da ya cikin jikinsa don ta ji daɗin kwanciya ya sa ta faɗin, "Kaya fa zan saka." Cikin basarwa ya ce, "Ani na fi son ganin ki a haka." Waro idon ta yi sannan ta tura baki gaba bayan ta soma ta tura kafarta kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Ni dai dan Allah ka cika ni." Mai kwan cika ta ɗin sai sake gyara kwanciyarsa ya kuma sake rungumo ta kam cikin jikinsa kamar wadda za a ƙwace masa ita. Haka tana ji tana ganin ta haƙura ta yi shiru a cikin jikin nasa. Ba kya jin sanyi? Ta jiyo magana ta can ƙasa kamar ba da muryarsa ba. Da sauri ta girgiza kai, shi ma dai yana sane. Ai shi ma san dole ta ji sanyi tunda ko kaya babu a jikinta. Sai sauke ajiyar zuciya kawai kafin ya mai da idanunsa ya rufe. Ta ɗauka shi kenan. Sai dai bata ankara ba sai ganin Tarik ɗinta yana ƙoƙarin maimaita abin da ya faru a waccan ranar. A zafafe yake aikata mata dukkanin saƙonni cike da kewarta. Bata manta da azabar ta sha ba, don haka ta fashe da kuka tana faɗa, "Dan Allah kai haƙuri." "Ni ma ki haƙuri, my baby girl." Ya faɗa yana manna mata sumbata akan jajayen laɓanta. Da haka bai sake bi ta kanta ba sai da ya sake tabbatar da ita a matsayin tasa a karo na biyu. A wannan karar rungume ta yi cike da ƙaunarta, yana rarrashinta da bai yi ɗazun ba. Taɓarar da take zubawa saranta shi kuwa yana biye mata. Daidai yau ɗin ma ta ɗan ji jiki amma ba kamar wancan ranar ba. Shi kuwa babu ruwansa da haka, rarrashi kawai yake yi kamar zai maida ta ciki. Washe gari kasa haɗa idanu ta da shi, shi kuwa ko a jikinsa. Lokacin da ya shigo ɗakin tana kan dadduma ta idar da sallah kenan. Ya ƙarasa ya zauna a gefenta sai ta idar da addu'ar da take yi sannan ya ce, "Ina kwana, bebin Tarik?" Har ga Allah idan yana wani abin kunya yake bata. Shi fi sabilillah ko kunya baya ji? Shine da barna amma ita ke jin kunya? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Barka da safiya." "Ban karɓa ba," ya faɗa kai tsaye yana ɗauke kansa. Zumar baki gaba ta yi tana ɗauke kanta kamar za ta yi kuka ta ce, "Barka da safiya." "Ni ban karɓi wannan gaisuwar ba," ya sake faɗa. Jin ta yi shiru ya sanya shi faɗin, "Ko dai in koya miki yadda nake so ne?" A wannan karan ma shiru ta yi tana ɓata rai kamar mai shirin fashewa da kuka. Gada ta ga ya taso da alama abin da ya faɗa ɗin yake son aikatawa. Ta azamarin gefe tana faɗin, "Barka da safiya, rabin raina." Ta ƙare magana tana wani irin yaƙe da kallo ɗaya za ka yi mata ka san yaƙe ne. Wallahi bai san lokacin da dariya ta ƙwace masa ba. Ya koma inda ya tashi ya zauna yana dariya. Da wani kicin kicin da fuska ita a dole ranta ya yi ɓaci ta yi fushi. Ganin da ya tana shirin miƙewa ya sanya shi riƙo hannunta yana faɗin, "Na tuba, wallahi na tuba, na ba Allah." Ya magana bayan ya tsaye da dariyar da ta ƙawata fuskarsa. Kai ba za ka taɓa cewa Tarik Alhassan Dukku ba ne. An yafe min? Sai a lokacin sannan ta ɗan jinjina kai a hankali kamar wadda aka yi wa dole. Ya sauke ajiyar zuciya yana lumshe idanunsa. Tarik. "Na'am Abba," ya amsa cikin girmamawa kamar a gabansa yake.
Maza ka zo falon baƙi, kana da baƙo. Da mamaki ya ce, "Baƙo kuma, Abi?" Jinjina kai Abi ya kana ya ce, "Ƙwarai kuwa." Sai da na sauke gajeren numfashi kafin ya ce, "To ga nan." Abi bai sake cewa komai ba, ya ajiye wayar. Kallon da ɗin da ke zaune ya yi, wadda duk alamu sun nuna cewa ƙiris take jira ya ɗauki idanunsa daga inda take ta ci gaba da aikin da take yi. "Ki ma alƙawarin ba za ki koma ba har sai na dawo." Dan zuba bakinta ta kafin ta ce, "Ƙara sa fa kawai zan yi." "Ban yadda ba, kin yi alƙawari?" Babu yadda ta iya hakan ta jinjina kai kawai. Ya murmushi lokaci guda yana miƙa hannuwansa ya ɗan ja kumatunta kana ya ce, "That's my baby girl." Ita murmushi kawai ta maida masa kana ya fice daga ɗakin. Da salama ɗauke a bakinsa ya shiga cikin ɗakin, idanunsa akan mutumin da ke zaune. Daga shi sai Abi a zaune, wanda akan yi tabbatar masa da cewa shine bakon da Abi ya ce masa yana da shi. Sai dai a iya saninsa bai taɓa ganin fuskar ba, dalilin kenan da ya sanya ƙwaƙwalwarsa ta fara hasaso masa dalilin zuwan mutumin wajensa. Neman waje ya zauna cike da girmamawa ya gaishe da Abi kafin ya gaida mutumin dan shi ma dattijo ne. "Wannan shine Tarik," Abi ya faɗa a nutse. A jiya zuciya dattijon ya sauke kafin ya ce, "Kai, masha Allah, barka da zuwa Tarik." Ya ƙare fuskarsa ɗauke da murmushi da kana kallo ka san yaƙe ne. "Yawwa, na gode," Tarik ya faɗa har lokacin bai daina mamaki ba. Kamar mutum ya san abin da Tarik ɗin ke tunani, gyara zamansa sannan ya soma faɗa. "Na san za ka yi mamakin ganina har cikin gidanku. Ina matuƙar godewa da wannan karamci na Alhaji Dukku da yau na sake tabbatarwa. Ni ne mahaifi ga Yohana." Mutum ɗaya sani mai irin wannan sunan ya kuma san ba shi da wata alaƙa da wani mai irin wannan sunan, balantana ya ce shi ne. Da haka yana ambata sunan ya fahimci wanda yake nufi. Sai dai abin da ya matuƙar bashi mamaki, ko kaɗan babu kama. Ya riga san Yohana kafiri ne, amma kuma wannan akwai hasken musulunci a tare da shi. Da jawawalalle Hausa Yohana yake magana, yayin da wannan kuma ko kaɗan babu tangarɗa a tasa Hausar. Mahaifin nasa ne da gaske? Idan shi ne, kenan mai kashi wajensa? Tunda dai ya san a yanzu ba shi da wata alaƙa da ta haɗa shi da Yohana. "Na zo neman taimako ne." Ya ɗan dakata a nan ba tare da ya kalli Tarik ɗin ba, sai kuma ya ci gaba da faɗin. "A yanzu haka Yohana yana can a tsare. Ba zan ce ma bani da wasu 'ya'yan ba, amma shi kaɗai ne a gabana, shi ne duniyata, ina matuƙar ƙaunarsa. Abin da ya kani wajen ka ko shi ne na kashe kuɗaɗe waɗanda ba za su iya ba don ganin ya fito, amma abin ya tara. Kai da ƙarshe ma sai aka damfare ni. A yanzu magana da nake maka, wallahi gidan da nake ciki shi kaɗai ne nawa. Na tattara duk wani abu da na mallaka don ganin yaron nan ya fito. Ashe duk a banza, yaudara ta ake yi. Daga ƙarshe da na gane shi ne na haƙura da asarar da kuɗina da nake yi. Da na bincike sai aka sanar da ni kai ne mutum na farko da ka fara binciko kes ɗin. Idan ko na bi ta hannunka, to tabbas za ka taimaka mini idan ka ji halin da muke ciki. Wala kamar da na faɗa a baya, na rasa komai nawa. Dama dalilin ɓantar da dukiyar tawa saboda na san idan Yohana ya dawo wataƙila ta dawo, saboda shi ya san hanyoyin samun kuɗi da yawa." Tun da ya fara magana Tarik ke kallon sa cike da mamaki. Ashe wani magana ce ta kashi? Sai da kai ƙarshe sannan ya murmushi, ɗan sauke numfashi kaɗan ya ce, "Gaskiya ne, Allah ya kyauta, amma sai dai ina so na faɗa maka wani abu." Da sauri dattijon ya ɗaga idanunsa ya kalli Tarik cike da fatan abin da zai fito daga bakinsa ya zama amincewa ne daga abin da ya faɗa. "Dama abin da nake so kenan ai, ga Yohana a ɗaure a gidan yari. Kuɗinsa ko kuma na mahaifinsa ya kasa masa amfani. Ashe da gasken gaske kai ne kake ɗaure masa abin zama. Dama kuma ina so ne daga kai har shi ku gane ba ko ina kuɗi suke amfani ba. Saboda haka tun da girma da arziki ka yi haƙuri ka je. Wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe da zaka zo mini makamanci irin wannan magana. Domin kuwa insha Allah har abada ba za ka samu damar da za ta fito maka da Yohana ba saboda kuɗi. Sai dai idan wa'adin da aka ɗiba masa ne ya cika." Daga haka ya fice, bai jira sake cewa komai ba. Binsa da kallo dattijon yayi cike da mamakin abin da ya fito daga bakinsa. Bai taɓa tunanin haka za su ƙarke ba. Ya kai wajen mintuna 3 ba tare da ya ce komai ba, zuwa can ya tashi jiki a sanye ya ce, "Bari na je." "To, babu laifi," Abi ya faɗa. Daga haka bai sake cewa komai ba ya fice. Abi ya bi shi da kallo har ya fice. Ya dada dubansa cikin ɗakin, kana a kan labbansa ya furta, "Allah ya kyauta." Lokacin da ya shigo ɗakin bai tarar da ita a ciki ba. Ya yi mamaki ya duba toilet na ma bata ciki. Ficewa daga ɗakin kai tsaye ya faɗa kicin da yake tsammanin tana ciki. Kamar da ya tsammata kuwa tana ciki ɗin. Hannunta ɗauke da magi tana ɓarewa, tukunya ɗora akan gas da alama girki take yi. Numfashi ya fesar a hankali kana ya ƙarasa cikin kicin ɗin. Bai ce da ita kuma ba sai jinginar da jikinsa da ya yi a jikin bango. Ya runguma hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Bata san ta shigowarsa ba, mayataccen ƙamshin turarensa ne mai sanyi da ƙamshi ya tona masa asiri. Ta yi azamar juyowa don ko kaɗan bata tsammaci ganinsa ba, shi yasa ma ta soma girki. A cikin idanunsa idanuwan da suka faɗa, ya wani kafe ta da nasa idanun, yayin da ta yi saurin saukar da kanta ƙasa tana ɗan turo baki kaɗan, yayin da lokaci guda ta ajiye magina ta gama ɓarewa a hannunta.
Rage aiki fa kawai nake yi, ta faɗa cikin basarwa. Murmushi ya jin yadda ta kama kanta, shi ma cikin basarwa ya ce, ina ce wani abu ne? Daga idanunta ta yi ta kalle shi jin yadda ya maganar, ta sha'awa fuska kana ta ce, to ka yi haƙuri. Girgiza kai yayi ya ce, a'a ni kam ai ba kya son yin abin da na ce da ki. Na ce ki bari ki ji daɗin jikinki, so ke ki dinga wahalar da kanki da kuma bebin mu. Limshe idanuwanta ta yi, ita fa har yanzu jin abin take kamar ba gaske ba. Kawai dai tana bin sa ne, amma ganin take yi ba gaskiya ba ne. To na daina. Ya faɗa irin na ji kiɗin nan. Ta sake turo bakinta sannan ta ce, Allah da gaske nake. Sai a lokacin sannan ya murmushi kana ya ce, haka nake so, idan har yanzu ta kasa dawowa daidai. Ba don haka ba da ita zan saka ta zo ta dinga taya ki ayyukan kawai. Babu komai fa, ai dai ana kawo abinci daga cikin gida. Ta faɗa ne kawai. Tunanin yadda za ta yi ta faɗa masa abincin da aka kawo mata yau ɗin bai mata ba. Shi yasa ta zo ta dafa wani. Ba ta so ya kamar ba ta son cin abincin gidan ne. Sai dai abin da bata sani ba, sanar da shi ɗin babu abin da zai jawo. Don kuwa har ma mama sai da ta ce da shi idan an dafa abin da bai mata ba, ya sanar da ita a yi mata wanda take so. Murmushi yayi wanda ya ƙawata fuskarsa sannan ya ce, Amir ke son magana da ke. Bar san lokacin da murmushi ya subuce mata ba ta ce, kiran ka yayi? Sai ya jinjina kai har cikin zuciyarsa yana jin daɗin yadda ya zama silar saka ta cikin farin ciki. Ga farin ciki ya gaza ɓoyuwa akan fuskarta. Jinjina kai kawai yayi yana fito da wayarsa ya kira nambar Inna Wuro. Yana jin ta fara ringin ya miƙa mata har lokacin fuskarsa da murmushi. Ta saka hannu ta karɓa tana jin kamar ta mai dan farin ciki. Halo Amir, ta faɗa tana jin an ɗaga wayar. Murmushi Amir yayi daga can ɓangaren ya ce, na'am addata, ya kake, ina su inna? Ina lafiya adda, kowa ma lafiya ƙalau, na yi kewarki sosai addata. Lamshe idan ta danin tai kana ta ce, ni ma haka ɗan uwana, yaushe za ka zo? Na ce ina zan zo, ta ce wai na bari tukuna. Ba ta rai tai kana ta ce, dan Allah ka roƙe ta, ka ce ni na ce ka zo. Kallon ina da ke kusa da shi yayi kana ya ce, ga ta nan ma ai tana jinki, amma ki mata magana da kanki. To ba ta, ta faɗa tana lumshe idanuwanta, domin 'yan kwanakin nan da ta ba tare da inna ba ta sake jin wata kewata tana kama ta. Innar mu. Na'am, za a yaudare ni ko? Ina ta faɗa tana murmushi. Dariya da nin ta yi wadda ta sa ta da gyara tsayuwarsa yana sake runguma hannunsa a ƙirji don ci gaba da bawa idanuwansa abinci. Kai inna, ta faɗa tana ɗan ɓata rai kaɗan. Idan ba haka ba to menene? In ji inna. Sai ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, to ina Amir fa bai taɓa zuwa gidan nan ba. Ai yana nan zai zo, ta ba ta amsa. Dan Allah ki sanar da shi ya zo cikin satin nan innan mu. Shiru ta tana nazarin maganar da suka yi ɗazu da baba. Idan bata manta ba shi ma ce da ita ta shirya gobe ta je ta sake musu gaisuwa tunda dai bata samu damar zuwa ranar 7 ba. Kuma dama ya ce ta je da Amir ɗin don ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Shikenan insha Allah za ki gamu. Kamar za ta yi menene don farin ciki ta ce, na gode sosai inna, Allah ya saka da alkhairi. Har ta miƙa masa wayar bayan sun gama magana da inna, kallonta kawai yake yi. Yana mugun son ya ganta cikin farin ciki da walwala. Rabon da ya ganta ma cikin wannan farin cikin da walwala ba zai ci ga lokacin ba. Ya sake tabbatar da ƙaunar da ke tsakanin Danin da ɗan uwanta, irin ƙaunar ne da ake cewa mara iyaka. Allah ya baku har abada da ɗan uwanki. Ya faɗa hakan yana sakar mata wani tattausan murmushi. Maida masa da martani ta yi jin addu'ar da ya musu ta ce, amin. To mu je kar amin wayo. Ina ficewa za ki ƙarasa. Dariya ta sai dai bata ce komai ba kamar yadda ya ce ɗin ta fito sannan ya bi bayanta. Washe gari abin da bata tsammata ba sai ga ina a sashen mama ta Damir. Farin ciki kamar ta menene, ta rasa inda za ta saka kanta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango zallar farin cikin da take ciki. Babu laifi sun daɗe a gidan saboda roƙar hakan da mama ta yi da kanta. Danin da Amir sun sha hira sosai a sashen mama. Dan ina far ta ƙi zuwa sashen Tarik da Danin ke ciki har yanzu. Ina fata dai babu wata matsala ko? Inna ta faɗa bayan ta riƙo hannun Danin ɗin. Sai da ta ɗan yi murmushi kana ta ce, eh inna babu. To ya jikin naki? Saurin ya ƙasa ta da kanta cike da kunya. Sai ta shiga wasa da yatsun hannunta kamar ba za ta ce kuma ba, sai kuma ta ce a hankali, na fa warke inna. A zai zuciya ta sauke kana ta ce, to alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ɗayyaba ya ƙara lafiya. Bata iya amsa ba saboda matsananciyar kunya take ji, sai Amir ne ya amsa da amin sannan ya ɗora da faɗin, adda dama baki da lafiya shine baki gaya min ba. Da sauri ta daga idanuwanta ta kalle shi jin yadda ya magana da gasken gaske. Ta wannan ta fuska cikin zuciya tana tunanin to me za ta ce masa? To me za ta ce masa yana mata ciwo? Har ga Allah ita dai kam ba za ta iya faɗa masa cewa ciki gare ta ba. Sai dai idan ƙarya za ta yi masa kuma. Na warke fa Amir, baka gani ba? Ta faɗa tana miƙewa tsaye tana ci gaba da faɗa. Kalle ni fa na warke. Sai a lokacin sannan ya murmushi ya ce, Na gani, Allah ƙara sauƙi. A wannan karan kuma Inna ce ta amsa da amin, sannan ta koma ta zauna suka ci gaba da hira.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.